Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Berlin domin ganawa da sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Iran ta rataye wani mutum da aka samu da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya ziyarci gabashin ƙasar da ke hannun 'yan tawaye. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sauka a birnin Berlin, fadar gwamnatin Jamus, a ɗazu. Shugaban zai tattauna batun tallafin soji da sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Batun cimma tsagaita yaƙi da Rasha na kan gaba a yayin ganawar shugabannin guda biyu. Zelensky zai gana da jigajigan 'yan kasuwar Jamus a ƙoƙarin neman dabarun sake farfaɗo da ƙasar ta fuskar kasuwanci da masana'antu. Daga bisani zai gana da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier a fadarsa da ke Bellevue. Wata kotu a Iran ta yanke hukuncin rataya a kan mutumin da aka samu da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Tehran sun ce an rataye Pedram Madani bayan da wata wato kotun kolin ƙasar ta tabbatar da hukuncin kisa da wata ƙaramar kotu a ƙasar ta fara gabatarwa. Kamfanin dillancin labaran Iran ya bayyana cewa Madin mai shekaru 41 ya ziyarci Isra'ila a baya, inda ya gana da jami'an tattara bayanan sirrin ƙasar domin miƙa wasu bayanai da ke fallasa muhimman gine-ginen Iran, ya kuma karɓi tukuici na makudan kuɗaɗen ƙasashen waje. A watan Afrilu ne dai Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wani mutum na daban da aka samu da laifin aiki hannu da hannu da hukumar leƙen asirin Isra'ila, kuma ya taka rawa a kisan da aka yi wa jami'an kundumbala na ƙasar a shekarar 2022. Gwamnatin Namibia na gudanar da bikin cika shekaru 100 na tunawa da kisan gilla da Jamusawa suka yi wa 'yan ƙasar kusan 70,000. Gwamnatin Windhoek na danganta matakin a matsayin kisan kiyashi na farko a ƙarni na 20. A tsakanin shekarun 1904 zuwa 1908, wato shekaru 4. Dakarun Jamus sun azabtar da dubban 'yan kabilar Herero da Nama waɗanda suka yi tawaye da mulkin mallakar Jamusawa. A shekarar 2021 ne gwamnatin Jamus ta ɗauki alhakin kisan dubban mutane a zamanin mulkin mallakar da ta yi a Namibia, tare da neman afuwar gwamnati da ilahirin 'yan ƙasar, da kuma alkawarin zuba jari na wato da ya kai euro biliyan 1 a matakin wato farfado da ƙasar. Sai dai wannan shiri ya fuskanci zazzafar adawa daga 'yan ƙasar Namibia. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an agajin gaggawa a gabar teku sun tabbatar da mutuwar mata huɗu da ƙananan yara 'yan mata guda biyu bayan kifewar kwale-kwalensu a ruwa jim kaɗan kafin isa gabar tsira na tsibirin Kanari da ke ƙasar Spain. Kafofin yaɗa labaran Spain ɗin sun rawaito cewa akalla bakin haure 150 ne ke cikin kwale-kwalen a lokacin da ya kife a ruwa. Jami'an agajin gaggawa a tsibirin Atlantika a yanzu haka na ci gaba da aikin ceto da wani jirgi mai saukar ungulu a tashar ruwa na tsibirin El Hero. Akalla bakin haure 10,457 ne suka mutu a yunkurin shiga Spain ta teku a shekarar 2024. Kusan bakin haure 47,000 ne kuwa aka yi ittifaƙin sun yi nasarar shiga Spain ɗin ta barauniyar hanya a bara. Sai dai adadin bakin haure da suka shiga ƙasar ta hanyar da bata dace ba ya ragu a shekarar 2025. Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya isa birnin Goma da ke gabashin ƙasar. Shugaban zai tattauna da mutanen yankin da ke hannun 'yan tawaye a wani yunƙuri na samar da zaman lafiya a yankin da ya sha fuskantar tashe-tashen hankula. Ziyarar za ta iya rikitar da wani shiri na goyon bayan Amurka don kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya ƙunshi ma'adinai masu mahimmanci wanda gwamnatin Amurka ke sa ido a kai. Kabila, wanda ya musanta zargin marawa 'yan tawayen M23 baya, ya amince ya sauka daga mulki.
Bayan jerin zanga-zanga da kuma matsin lamba daga ƙasashen waje a shekarar 2018, bayan shafe aƙalla shekaru 20 a kan mulki. Sai dai tun bayan saukarsa yana hijira a Afirka ta Kudu. Labaran duniyar kenan.
To a gaida Abdulrahim Hassan da ya fassara ya kuma karanto labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar haɗakar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasar ta sha alwashin zafafa yaje-yajen aiki da kuma ƙauracewa jarabawar kammala karatu ta shekara a ƙasar domin tilastawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta biya mata dukkanin jerin buƙatanta. Muna tafa da shirye-shiryen abu namu da darasin rayuwa da kuma ra'ayin matasa. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tsohon shugaban ƙasar wato Jamhuriyar ta Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya isa birnin Goma na gabashin ƙasar kwanaki kalilan bayan da majalisar dattawa ta kwaɓe masa rigar kariya. Wannan matakin ya haifar da cece kuce a wannan birni da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Bayyanar Joseph Kabila a Goma na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya zo wa mazauna birnin da mamaki, saboda birnin yana hannun 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda. Ko da Ephraim Bindo sai da ya bayyana ɓacin ransa game da wannan batu.
Naweza kila Mkongomani
Ya ce, ina ganin cewa ya kamata duk wani ɗan ƙasar Congo mai kishin ƙasa ya yi maraba da kasancewar Kabila a Goma, domin ya nuna mana kowane ne abokin gabanmu na hakika. Yanzu na san cewa mutumin da ya zama shugaban ƙasa a jiya shine ya haddasa man tashin hankali a yanzu.
Leo Maibobo.
Sai dai kasancewar tsohon shugaban ƙasar Congo a yankin da 'yan tawayen 'yan Ventura ke da ƙarfin faɗa a ji yana rage fatan samun warware rikicin gabashin Congo cikin lumana, a cewar Mawambi Jafet, mazaunin Goma.
Tulikuwa tuisha kwa
Ya ce mun yi fatan samun zaman lafiya daga shirin wanzar da zaman lafiya da Qatar ke jagoranta, amma zuwa Goma da Kabila ya yi ya sa muna tunanin cewa za a ci gaba da yaƙi.
situation ya vita.
Matakin Joseph Kabila na komawa Goma na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na zuwa ne bayan zargin sa da gwamnatin Kinshasa ta yi da marar hannu wajen tada zaune tsaye a gabashin ƙasar. Sai dai Rafael Sindani, wani mazaunin babban birnin lardin Kivu ta Arewa, ya ce bai kamata hakan ya sauya bala'in da Goma ke fuskanta ba.
Ce qu'il est en train de faire, c'est une malédiction et nous lui souhaitons bon séjour au cimetière parce que nous
Ya ce abin da ike tamkar tsinuwa ce, kuma muna yi masa maraba da zuwa makabarta, domin Goma inda muke zaune makabarta ce, inda a kowane lokaci za ka iya mutuwa.
bon séjour au cimetière parce que nous, nous vivons dans le cimetière, n'importe quand on peut mourir.
Ga wani manazarcin siyasa mai suna Amani Roje, kasancewar Joseph Kabila a Goma zai iya taimaka wajen warware matsalar tsaro a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Le gouvernement de Kinshasa pouvait profiter de cette arrivée de chercher une solution pour que la
Ya ce ya kamata gwamnatin Kinshasa ta yi amfani da wannan isowar Kabila wajen lalubo hanyoyin da za su hana farar hula ci gaba da zama cikin ƙangin rayuwa. Dole ne mu tabbatar da cewa yarjejeniyoyin Doha sun zama yarjejeniyoyin ƙasa, kuma su haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki domin samun mafita mai ɗorewa.
aux accords national et que les acteurs puissent y participer pour avoir une solution durable.
Joseph Kabila dai bai fito bainar jama'a tun bayan dawowarsa Goma ba, amma dai 'yan tawayen 'yan Ventura sun yi maraba da sanatan na dindindin da a kwanakin baya Majalisar Dattawan Congo ta cire masa rigar kariya.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da taronta a birnin Abuja bayan kwashe lokaci mai tsawo ana takaddama a majalisar zartarwar jam'iyyar. PDP ta gudanar da taron ne domin ta shawo kan rigingimun da suka rarraba kawunan 'ya'yan jam'iyyar wato da ta kasa yin katabus a fagen siyasar Najeriya. Wakilinmu daga Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto akan wannan batun.
'Yan majalisar zattaswa na jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya sun yi ta maza ne suka gudanar da wannan taro da ya yi ta masu sammatsi yana sumbulewa tamkar guntun sabulu. Saboda rigingimu na cikin gida da ya sanya jam'iyyar kama hanyar zama babbar kwabo a fagen siyasar Najeriya da a baya ta kasance mai tasiri sosai. Malam Ibrahim Shekarau ɗan majalisar kolin jam'iyyar PDP ne da ya halarci taron da aka yi, wanda shine karo na 99 bayan kwashe fiye da shekara ɗaya ana kai gwauro ana kai mari.
An amince a kafa kwamiti wanda zai bijiro da shawarwari yadda za a raba mukaman jam'iyya na shiya-shiya.
Don haka tilan ne sai an yi abin da ake kira zoning, an rarraba mukaman nan, wace shiya za a ba shugaba, sakatare da sauran. To aka yi kwamiti na biyu wanda shi ne kuma zai tsara da shirye-shiryen yadda za a yi taro na ƙasa wanda za aka saka a ƙarshen watan 8.
Rashin halartar jigajigan jam'iyyar ta PDP a wannan taro irin su ministan Abuja Nyesom Wike da ake ta takaddama a kansa, da tsofaffin mataimakan shugabannin Najeriya guda biyu Atiku Abubakar da Namadi Sambo ya rage wa taron armashi. Tun kafin taron da ya tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce ba zai sake halartar duk wani taro na jam'iyyar ba har sai an kori ministan Abuja Nyesom Wike da tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom daga jam'iyyar. Shin me ya faru ne suka ƙauracewa taron da shugaban jam'iyyar ya kira? Ambasada Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP.
To ni ban san ba wanda ya ce min ba zai zo ba, mun dai aika takardar gayyata a kowa da ya kamata mu gayyata. In mutum bai zo ba, watakila uzuri ne ya hana shi zuwa ko kuma mai, amma wannan maganar da kake faɗa ni ban san ta ba. Duk da shike muna da abubuwan da muke ganin ya kamata a ɗaga taro, muka ce a'a, muka zauna da kwamiti na amintattu, caucus na jam'iyya, muka daidaita al'amura.
Taro ne dai na neman alƙiblar da aka dosa a fagen siyasar Najeriya da PDP duk da kasancewarta babbar jam'iyyar adawa, amma ke neman zama babbar kwabo. Mafi yawan 'ya'yan jam'iyyar ta PDP dai sun sa ran taron zai ɗauki matakan ladabtarwa akan 'ya'yan jam'iyyar da ke cin duduniyanta, waɗanda suka raba ƙafa suna yi wa jam'iyyar da ke mulki aiki, amma suna tare da PDP. Shin me ya faru ne suka kasa yin haka? Ko ko dai hasashen da ake cewa waɗannan 'ya'yan nata sun fi ƙarfinta ne? Sanata Ibrahim Shekarau na cikin 'ya'yan jam'iyyar da suka nuna goyon bayansu ga kafa babban jam'iyyar adawa a Najeriya.
An kafa kwamiti na sasanta tsakankanin 'ya'yan jam'iyya. Wannan kwamiti bai gama aikinsa ba, kuma aka ce a ba su dama su ƙarasa aikinsu kafin a zo taro na gaban da yanzu aka zartar za a yi shi ran 30 ga watan 6, wato June.
Jam'iyyar PDP da ta daɗe tana fuskantar ƙalubale da rigingimu na cikin gida da ke jefa shakku a kan makomarta. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Gaba a cikin shirin za mu karanto wasu daga cikinsu. To madalla, yanzu kuma shirin zai nufi jamhuriyar Nijar, inda haɗakar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasar ta sha alwashin zafafa yaje-yajen aiki da ma ƙauracewa jarabawar kammala karatun shekara a ƙasar domin tilastawa gwamnatin mulkin soji ta biya mata jerin buƙatunta da ke gabanta. Ƙungiyoyin malaman makarantar su sanar da wannan matakin nasu ne a cikin wata sanarwar bayan taro da suka fitar a birnin Yamai, inda suka nuna rashin jin daɗin su a game da matakan mahukuntan ƙasar na haramta zaman dirshar da suka shirya yi a wannan rana a ma'aikatar kwadago ta ƙasar. Wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Ɗaruruwan malaman makaranta na ƙawancen ƙungiyoyin malamai na Dynamic kenan a lokacin taron da ya shirya a babbar cibiyarsa da ke a birnin Yamai a wannan rana ta Laraba, inda ya fitar da sanarwa ta nuna rashin amincewarsa dangane da yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da ƙin biya masa jerin buƙatun malaman da ke a gabanta. Wannan kwa duk da cewa sun share kwanaki uku uku a makonni 2 da suka gabata suna gudanar da yajin aiki ba tare da samun biyan buƙata ba.
Malam Sharif Yusufu, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta Dynamic, ya zano wasu daga cikin jerin bukatun nasu da ke a gaban gwamnatin.
Na farko da na zana shine ɗaukar malaman makarantu 'yan kwantaraki su zama malaman makarantu na dindindin. Tunda alkawali ne na gwamnati, suna da yawa, tunda mun yi wajen 70,000 da wani abu a hali yanzu waɗanda ke jira ba a ɗauke su ba. Kuma a gwamnati ya ɗauka mana alkawali a farkon shekara. Don haka muka kama ma gwamnati, muka tsaya aka yi aiki tsakanin da Allah sai zuwa ƙarshen shekara. Yanzu gwamnati ya nuna mana cewa bai da wannan niyya sai a gaba. Kuma bayan haka nan ga bashin da muke bin shi cewa da incidence da rappel salaire, allowance duka ma'aikatan gwamnati na ƙasar Niger yau an biya su wannan. Don me za a yi ma malaman makarantu wariya dangance da wannan abu? Har yau mun yi zancen ba da kariya ga malaman makarantu da ke aiki cikin yankin da ke tashin hankali. 23 ga watan da ya shuɗe dai wani abokin aikin mu ya rasa ran shi a garin Kwasai Gambo, inda 'yan ta'adda sun kai mishi kishin gilla.
Malaman makarantar sun tsara gudanar da zaman dirshin a wannan rana a cibiyar ma'aikatar kwadago ta ƙasa da kuma jerin gwano a faɗin ƙasar ta Nijar. Sai dai a nan birnin Yamai mahukunta sun haramta wannan haɗuwa ta malaman, waɗanda su kuma suka sha alwashin zafafa yaje-yajen aikin nasu a nan gaba idan har gwamnati ta ƙi ta saurare su. Ga dai har wa yau Malam Sharif Yusufu.
Idan ba a samu tattaunawa ba, ba mu samu gamsuwa ba, mun aje kuma yajin aiki wanda zai fara daga Litinin mai farawa har zuwa Juma'a, ma'ana sati gaba ɗaya insha Allah ba za a aiki ba idan gwamnati bai saurare mu. Ta jarabawa ma da yawa duk wanda za a yi mun ce za mu dakantar da su, za mu kira magoya bayan mu kar su yi wannan jarabawa. Kuma muna da dubarori da dama wanda mun ka tsara wanda za mu sa don wannan jarabawa ya zama ba a yi ta ba.
Yanzu haka dai wannan takon saƙa na tsakanin gwamnati da kuma malaman makaranta ya so mata da hankalin ƙungiyoyin da ke fafutukar kare martabar ilimi a ƙasar. Kan haka ne Malam Abdul Okoko, shugaban ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi, ya kira ga ɓangarorin guda biyu da su kai zuciya nesa domin tsira da karatun na wannan shekara.
Lalle yau muna kira gare su su koma bisa ga teburi na shawara, don saboda kowane cikinsu ya dubi darajar da aka gare shi kuma ya dubi mahimmancin da aga ilmi cikin ƙasa, to su sama zuciyoyinsu ruwa don saboda a samu a wanye wannan rikicin.
Ƙawancen ƙungiyoyin malaman makarantun na Dynamic ya kuma sha alwashin ƙalubalantar gwamnati a gaban kotu a nan gaba, a gaba da matakin haramta mishi jerin gwanau da ya shirya tsarawa a ranar Juma'a mai zuwa a faɗin ƙasa baki ɗaya. A share ɗaya kuma na tuntuɓi ma'aikatar ilimi ta ƙasa dangane da wannan sanarwa ta malamai. Wani jami'in ma'aikatar ya sanar da ni cewa za su waiwayo mu a nan gaba, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba abin da ya biyo baya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya. Dubban mutane da ke layin karɓar kayayyakin agaji a zirin Gaza na Falasɗinu da Isra'ila ta kwashe fiye da watanni 3 tana katsewa kayayyakin agajin sun daka wawa a rumbun abincin da ake rarraba musu, lamarin da ya jawo salwantar rayuka da kuma raunata wasu. Hakan kuma ya jawo suka daga ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa. Ga rahoton da wakilin mu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana daga birnin Alkahiran ƙasar Masar.
Wasu bidiyoyi da kafofin watsa labaran yankin suka wallafa na nuni da yadda wajen ya turnike da ƙura a yayin da mutane ke tawawa son abincin. Sojojin da ke wajen na Isra'ila sun harba bindiga sama domin tarwatsa mutane da kuma daidaita al'amura don a samu a raba kayayyakin tallafin cikin tsari. Wani daga cikin waɗanda ya nasarar samun kwalin kayayyakin agajin bayan samun raunuka a kafaɗarsa ya ce yana daga cikin waɗanda suka taki sa'a. Ya ce mun samu wannan abincin mai daraja, babu abin da ba zan yi ba don ganin na sama wa yarana abin da za su kai bakin salati waɗanda kukan yunwar da suke ke hana ni nutsuwa. Idan na ce zan jira sai layi ya kawo kaina, ɗan abincin da aka kawo zai ƙare. Shi yasa mutane suke kukan kura suka daka wawa. Masu ƙarfi iri na suka samu rabansu da ƙarfinsu da kuma ƙarfin Allah. Wata mata da ita jaririya ta kusan mutuwa don yunwa ta ce da sakel a yanayin yadda ake rarraba abincin.
الوضع صعب جدا.
Ta ce yanayin da muke ciki yana da matuƙar muni. Ni kaina watanni 3 rabona da in samu in ci abincin ƙoshi, ballantana wannan yarinyar wacce a yanzu haka take gargarar mutuwa. Wajibi ne a ba wa sauran ƙungiyoyin agaji damar rarraba agajin ba da wani ƙaidi ba don mutane masu rauni iri na su samu abincin. Domin a yanzu haka kimanin mutane 3 ne suka mutu, wasu kuma da dama aka tattake su a yayin wannan wawasan.
Bai dace a ce duniya ta bar mu cikin yunwa ba, ba ma jin komai sai gurnanin mutuwa da ƙarar rokoki gami da kukan jariranmu da ke gargarar mutuwa.
بتسمع صوت الصواريخ.
Isra'ilan dai ta kafa wata ƙungiya mai suna Gaza Humanitarian Foundation GHF, wacce ta ɗora mata alhakin tattara da raba kayayyakin agaji ga mazauna zirin Gaza a daidai lokacin da take shan suka daga ƙasashen duniya kan jefa dubu da bata mutane cikin halin yunwa da kakanikayi da ta yi a zirin na Gaza. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Amurka, wacce kuma dakarun sojin Amurka ke bata tsaro da kuma taimaka mata yin gadin kayayyakin agajin,